Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ƙarasa maganar yana bi ta gefen ta ya wuce don lokaci ya tafi 1:30. Sosai ran shi ya sake ɓaci, haka ya shiga mota kamar ta kurma ihu, haka suka isa Central Mosque don a nan za a ɗaura aure. Masallacin ya cika tamkar Juma'a, mutane iri-iri, abokan aikin Abba da ƴan uwansu na Katsina, sai wasu tsiraran abokan Fahad ɗin suka zo. Da ƙyar ya samu ya kutsa ya shiga kusa da Abba da ke ta faman jiran su Fahad. Daga gefen shi kuma babban aminin shi ne Alhaji Mas'ud da zai wakilci Mufida. Har kusan ƙarfe 3 babu Fahad balle waliyinsa. Gashi sai kiran shi ake yi a waya amma bai ɗagawa. Ran Abba ya yi mugun ɓaci. Suna nan zaune ana ta cece-kuce da ƙananan maganganu a cikin masallacin. Saƙo ya riske shi daga Fahad, ba zai auri Mufida ba. Yanzu haka ma an ɗaura auren shi da wata yarinya. A ƙarshe yana ma Mufida fatan alkhairi. Wani irin jiri ne ya so zubar da Abba duk da yana zaune. Abokin shi ne ya karɓi takardar ya karanta, take ya fara maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya idanun Abba sun kaɗa sun yi jazur kamar garwashi. Da ya ɗago ya kalli ɗumbin mutanen da ke wajen, sai hankalin shi ya sake tashi. Shin yanzu mutanen da suka baro tarin ayyukansu suka zo nan, ya ce musu an fasa, ya za su ɗauke shi? Tabbas Fahad ya cuce shi. Me yasa bai gaya mishi da wuri ba sai a yanzu da lokaci ya ƙure mishi? Ba zato ba tsammani ya fashe da kuka yana raya ma ranshi Fahad ya cuce shi. Munif da kallon su kawai yake, bai san abin da ke faruwa ba. Murya a sanye ya tambayi Alhaji Mas'ud ba tare da ya tanka mai ba, ya bashi takardar. Shi kanshi sai da ya ji wani irin shock na tashin hankali abin da ya zo mai a bazata. Murya a sanye ya ce, "Abba, a ɗaura auren da ni, ka daina kuka, insha Allahu ba za mu ji kunya ba, sai dai shi ya ji." A bazata maganar ta zo ma Abba, hakan ya sa ya kafe Munif ɗin da idanu yana girgiza kai kafin ya ce, "A'a Munif, yaushe yaushe ka yi aure a ce har ka ƙara ma matarka amarya kuma 'yar uwarka? Ba zai yiwu ba. Zan ba mutane haƙuri yanzu, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri." Ɓata rai sosai Munif ya ce, "Abba, ka wa Allah ka wa Annabi ka ɗaura min auren nan da ni, ni mijin mace huɗu ne, kuma kowane aure da yanda yake zuwa, bawa bai isa ya kauce ma ƙaddararsa ba. Ni na ce a ɗaura da ni. Tabbas Fahad ya yi haka ne don ya kunyata mu, amma Allah ya fi shi." Kai Alhaji Mas'ud ya jinjina ya ce, "Allah ya taimaka ya ma albarka Munif, yanda ka taimake mu ka fidda mu kunya, Allah ya fidda kai kunya duk inda za ka kasance. Alhaji Abubakar, ka gyara, za mu ɗaura aure yanzu, ni zan ma Mufida wakilci, kai kuma ka ma ango." Ya ƙarasa maganar yana murmushi da fara'an shi. Sai Abba ya girgiza kai yana ƙoƙarin magana, Alhaji ya dakatar da shi ya ce, "In dai har yanzu kana ɗauka na a matsayin amini kuma ɗan uwa, to kar ka ce komai." Shiru Abba yayi ranshi fes domin Munif ya fidda shi kunya. Ya share hawayen da suka zubo mai kafin ma yayi magana aka fara sanar da ɗaurin aure za a ɗaura tare. Take masjid ɗin yayi tsit. Take dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Alhaji ɗaurin auren Abdulaziz Umar Abdulaziz Fete da amaryarshi Abubakar Abdulaziz Fete akan sadaki ₦100,000, wanda a take Alhaji Mas'ud ya ba da. Sosai mamaki ya sauka akan fuskokin waɗanda suka san Fahad ne angon, amma kuma ya aka yi aka samu sauyin nan? Dai aka yi ta addu'an fatan mutuwa ce za ta raba. Dr. Leo kuwa kasa haƙuri yayi ya koma gefe ya kira Ammi, amma bata ɗaga ba. Fahad kuwa dama ya kashe wayan shi tun ɗazu. Munif kuwa sosai ya tsinci kanshi a cikin matsanancin farin ciki da bai taɓa jin kamar sa ba. Wata iska mai daɗi kaiwa da kawowa take a jikinsa. Sai faman gaisawa da mutane yake yi, ana mai addu'a yana amsawa da amin amin. Baki fa kamar gonar auduga, ni ko nace kamar ba shi ne ya ce ya tsani baƙin mutum ba. Lalle da ƙura a ƙasa kam. Tun ƙarfe 2:30 Mom ke faman kiran Abba da sojin da Mom da ke kiran Abba don son jin ko an ɗaura auren, amma sai Ya shaida mata Fahad da waliyansa ba su zo har yanzu. Har ƙarfe 3 nan ma ba amsa takamaimai. A ƙarshe dole ta maida akalan kiran nata ga Hajiya Sara, amma a rashin sa'a ta yi ta kira amma ba a ɗaga ba. Cikin fargaba da tashin ta sake kiran Abba, nan ne ta ji ya ɗaga, take yake shaida mata yanda abun ya kasance. Wani irin shock ta yi ta ma kasa magana, sai maimaita Munif da take yi a bakinta. Wasu daga cikin ƙawayenta suka ƙaraso don son jin ko an ɗaura auren. Yaƙe kawai ta yi tana shaida musu an ɗaura ba tare da ta ce ma kowa komai ba. Cikin mutane ta koma ana ta haɗa-haɗar biki, amma daga da ta kalli Mufida sai ta ji jikinta ya yi sanyi, don ta san irin tsanar da Mufida take ma Munif, tabbas akwai sarƙaƙiya. Ɓangaren Mufida kuwa gaba ɗaya sai ta ji jikinta ya yi sanyi lokacin da aka ce an ɗaura aurenta, hakan ta ji zuciyarta ta karaya, take ta fara hawaye ana ta tsokanar ta. Ai ko kamar an zuga ta ta sake ɓarkewa da kuka. Amina ta dinga lallashinta har ta samu ta yi shiru, ta gyara mata kwalliyarta, ta je ta canzo kaya, wani green paper lace ta saka, sosai ya mata kyau, gyale aka yafa mata suka fito. A lokacin ana ta shirye-shiryen la'asar da kuma an gama sallah za a je walima. Anty Ganiya ta kawo mata wata haɗaɗɗiyar kaza da ta ji riɗi na kayan ƙamshi, sai salad fruit da ya ji madara da zuma. Ta tsare ta akan dole sai ta ci sannan ta sha fruit salad ɗin. Bata ma cinye kazar ba. Aka ajiye anjima kafin a kai ta. Sallah ta yi, bayan ta gama sallar suka fito, duk da makarantar ba nisa amma a mota aka yi ta kwasan su ana kai su wajen walima. Wajen walima ya ƙayatu, aka fara an kafa canopy da fararen kujeru, ga 'yan makaranta nan duk sun zo suna zazzaune nan an nutsu gaba ɗaya. An gama halartar malamai, malamar da za ta yi wa'azi kawai ake jira. Can sai ga 'yan Hisba mata sun shigo da gudu ana buɗe hanya. Malama Hauwa Ummu Imam ce ta shigo da tawagarta. A nan fa waje ya ɗauki kabbara, domin dai mata na ƙaunar lecture ɗin malamar sabida ƙwarewarta a fannin yin ma mata nasiha. Bayan an zauna ana nitse, Malama Hauwa Ummu Imam ta fara wa'azi kamar haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi wa safihihi min ahlihi wa habibihi. Allahumma salli wa sallim wa sahbihi wa sallama tasliman wa kasiran wa tawilan. Hayyikum bil tahiyyatul islamiyya al mubarakat tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba wa hiya tahiyyatuna da'iman wa abada wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu gaba ɗaya waɗanda suke wajen suka amsa. Kallon mutanen wajen ta yi ɗaya bayan ɗaya kafin ta tsaida idanunta ga amarya da kanta ke cuƙuƙuye cikin hijabi, ta fara magana kamar haka. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu, da ya nuna mana wannan rana da ɗaya daga cikin ɗalibarmu kuma ƙanwarmu, ‘'yar uwarmu a musulunci take aure. Allah muke roƙo ya sanya wa wannan aure albarka, ya bata zaman lafiya da mijinta. Allah ya kau da fitina, ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe. Amin ya Allah, suka sake amsawa. Ajiyar numfashi ta tsake ta ce, daga farko za mu fara magana akan tsoron Allah. Wannan shine babban makami na samun cin nasara da mallakar miji cikin sauƙi. Don haka amarya, ki ji tsoron Allah, ki tuna ko me zaki Allah yana kallon ki. Guzurin ma'aurata. Amarya, ki yi zamantakewa da mijinki wadatacciyar zuciya, wato ki yi haƙuri da godiya akan duk abin da mijinki ya baki, domin wadatar zuciya tana kawo kwanciyar hankali. Ki yi kyakkyawan sauraro da biyayya a gare sa, domin aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Allah zai yi farin ciki da ke matuƙar mijinki ya yi farin ciki da ke. Tsafta. Ya ke amarya, ki riƙo da tsafta, domin tsafta ita ce mace. Tsafta ta Ta kasu kashi uku, wadda kuma kowacce abar nema ce ga ma'aurata a koda yaushe. Akwai tsaftar zuciya. Akwai tsaftar zuciya wacce aba ce da take ɓoyayye, wanda halayyar mutum ce takan gane ta, amma sauran biyun su ne waɗanda ma'aurata ke tarayya a cikinsu domin tabbatar da natsuwarsu da jin daɗin su. Idan muka ɗauki tsaftar muhalli, wadda ita ce take nuna wa mutane na gida da na waje cewar mace mai tsafta ce, ana iya shaidar da hakan da yin la'akari da tsaftar gidanta gaba ɗaya. A taƙaice, tsaftar muhalli na da nata muhimmiyar rawa ga rayuwar ma'aurata. Sai tsaftar jiki. Tsaftar jiki ita ce wacce take tabbatarwa namiji cewa mace mai tsafta ce. Ita ce tsafta da ke kwaɗaituwar da namiji izuwa gare ta da matar shi. Shin domin in ba tsafta, babu yadda za a yi mijinki ya kalle ki har ya ji sha'awar ki. Ki kasance mai yawan kitso duk bayan kwana 10. Hakan ba zai yiwu ba, ki kasance mai wanke kan da mayuka masu ƙamshi da wankin gashi. An yi ittifaƙi cewa mazan duniyan nan kaf babu wanda bai son ganin kan matar shi da tsafta. Yayin wanka da sabulu mai ƙamshi, kar ki yarda mijinki ya shaƙi warin jikinki ko yaya ne. Sai tsaftar baki babbar abu ne a fili da yake a sau da yawa akan samu mata da yawa waɗanda sukan bar bakin su gaja-gaja. Hakan ba ƙaramin matsala ba ne ga ma'aurata, domin baki yana da muhimmiyar rawa tsakanin ma'aurata, domin ƙanƙantar warin baki yana matuƙar rage sha'awar fuskantar mai warin, balantana kuma har ta kai ga haɗa fuskokin su ko bakin su. Idan miji ya ji warin bakin matar shi ko hamami, ba zai taɓa sha'awar matar kamar yadda ya kamata ba. Sannan kuma hakan yakan iya samar da wulaƙanci da rashin girmamawa buƙatar da mutum kan buƙata. Aƙalla ace mutum yakan yi brush sau biyu ko yin asuwaki sau biyu a rana, ko cin cingam da sweet masu ƙamshin baki, ko a saka kanumfari a dinga tsotsa, ko a jiƙa da ruwa. Hakan na maganin infection har da maganin ciwon haƙori da cin zuma. Kanumfari na magani sosai a jiki. Sannan ki kasance mai mu'amala da ƙamshi, domin babu abin da yake saurin tado da sha'awa kamar ƙamshi. Idan kin yi wanka, ki bi dukkanin gaɓoɓinki, ki shafa humra kamar irin su hammatarki, tsakanin ƙafafunki, cibiyarki da ƙasan nonuwa, wuya da bayan kunne da sauran wajajen. A gaskiya ki kiyaye tsafta waɗannan wajajen su ne gaba wajen tada sha'awa ga ma'aurata. Hakan a kiyaye mata don Allah. Iya girki. Kamar yadda mata da yawa sukan sani, babu namijin da baya son a ce matar shi bata iya girki ba, domin idan kika riƙe tsaftar girki, biyayya, kin gama mallakar mijinki tsaf. Gaba ɗaya mata basa ba wa girki muhimmanci, sai ki ga mata an yi girki shi gaba ɗaya. Yanzu an fi maida hankali wajen shaye-shayen magungunan mata. A taƙaice, ki riƙe girki amarya, in baki iya girki ba ki koya. Ƙarasa magana tana kallon amarya da kanta ke cikin hijabi ta cikuikuye shi gaba ɗaya. Ta ci gaba da faɗin. Kwalliya. A nan ana so ki kula da wani irin kaya mijinki ya fi so ki saka. Akwai namiji da yake in yana gida baya ƙaunar matar shi ta saka atamfa ko lace in ba ƙananan kaya ba. Sannan akwai waɗanda duk kwalliyar da zaki yi, matuƙar baki saka atamfa ko shadda ba, ba zai burge shi ba. Sai ki tsaya ki kula da kalan kayan da mijinki yake so, sai ki gyara wajen iya da su. Kisa. Kamar yadda kuka ji na faɗi, wata aba ce da wasu mutane ba su fahimci menene ita ba. Da yawa suna ganin makirci da yaudara shine kisa, amma abun ba haka yake ba. Haƙiƙanin abun da ake nufi da kisa shine tarairaya da kulawa a cikin sigar ƙauna. Kisa ita ce dukkanin muƙami da Muƙami da ita ne mace kan samu daraja da ƙima a wajen mijinta, kai har da danginsa. Haƙiƙa duk wacce bata iya kintsa rayuwar gidan aurenta ba, ta kasance tamkar miya ce babu kayan haɗi sai kuka. Ya kuke ganin miyar? Shin za ta shawu?